Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun fassarar littafin Kurɗubiya kenan, babin bayanin sallah, farillan sallah kenan, da kuma sunnonin sallah da kuma abubuwan da suke bata sallah, tare da maulan namu Amirul Wa'izina Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sahibu Tahlil. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar waya 94 64 00 48, ko a tuntuɓe mu akan shafinmu na Facebook mai suna Ashabul Kahfi Raqim Agadas, ko kuma a tuntuɓe mu kan shafinmu na YouTube Abubakar Muhammad Aljabbari. Muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qurtubiyya, babun farallan sallah. Farallai na sallah ka ce 15 ne. A dinga gyarawa rubutun nan, sai kuna riƙe biro, ni ma ku aramu. Ba ya ce 15 ba ne, ka ce 15 ne. A san su da ɗaiɗai da ɗaiɗai daban. Shigar lokaci, tsarkaka babu shakka, da tsayawa da sutura na al'auratan, da tsarkin makani, da fuskanta Ka'aba, da niyya a sada da takbiratan, da hamdu, ruku'u, da ɗauko ruku'u, sujudu ga Allah, da ɗauko da kan zaman sallama sallama, sai ka ƙirga ka san 15 sun gama nan da nan. Jama'a, ga lissafin farillan sallah. Malam yana cewa farillan sallah ka san, wato kai mai karatu ko kuma mai neman ilimi, ka san cewa farillan sallah 15 ne, waɗanda ake son mutum ya sai su ɗaya bayan ɗaya, shine ka san su da ɗaiɗai da ɗaiɗai daban, ai daban-daban bisa tafsili. Na farkon su shigar lokaci, ba ta waje ba sai lokacinta ya shiga. Idan lokaci ya shiga, farilla ta biyu tsarkaka. Shi kuma tsarkin nan iri biyu ne: akwai tsarki na kari, akwai tsarki na dauɗa. To dukkan su wajibi ne, mun yi bayaninsu kuma. Tsarkin kari shine hadasi, tsarkin dauɗa shine kamar bawali, wani abu ya taɓa mutum na najasa, ya tsabtata daga ya zama a tufarsa ko a jikinsa ko wani abu da ya fita daga gare shi da yake wajabta tsarki, da unkari ko dauɗa. To sannan kuma akwai tsarkin a makani, akwai kuma tsarkin jiki. Makani da za a yi sallah da kuma shi jikin mai sallah, dole tufar da zai sa ta ma ta zama yi matsarkakiya, babu najasa jikinta. Sannan gunda zai sallah shi ma zama tsarkakakke, babu datti a jikinsa. Shi ne tsarkaka babu shakka. Waɗannan na daga cikin farillai. Da tsayuwa, farilla mai bin tsarkaka shine miƙewa tsaye. Ta sallah ba a yin ta, ba a kabbar harama, dole sai a tsaye kabbar harama. Da sutura ta al'auratan kuma sharaɗi ne a sallah sai al'aura na suturci. Wanda ya sallah al'aurarsa bayyana ba ta yi ba, sai dai saɓani ya zo a kan mudarri a da hukuncin sallar wanda larura ta sa ba yadda zai yi e sallah da tufa. To wannan akwai maganganu akan sallar mutsarri ba da tufa ba, kuma wannan yana koma zuwa ga abin da ya inganta daga manzon Allah alaihi salam cewa daga sahabbansa akwai Ashabul Kahfi ko ashabus suffa, waɗanda yake sa a kai su ƙarshen sahun sallah saboda ba su da isasshen kaya, bantansu in sun yi ruku'u ana ganin al'aurarsu, sai ke sa su a ƙarshe.
Wannan ya nuna a halin iddirari za a yi kuma ta yi. Ikhtiyaran ne bai halatta ba, sallah ta ɓaci. Ittiraran kuma sallah ta inganta. Shine da sutura ta al'auratan da tsarkin makani. To kaga can mala yana magana ne tsarkin jiki, ga na makanin kuma tsarkin bugiri da fuskanta Ka'aba. Ma'ana fuskantar Ka'aba shine fuskanta Ka'aba, fuskantar Ka'aba. Saboda larurar waƙa ba a sa raɗin ba, aka ce fuskanta Ka'aba, ai fuskantar Ka'aba. Saboda Allah yana cewa aina ma tuwallu, aina ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Daka wajibi ne kallon Ka'aba sai a halin idtirari shi ma. A halin idtirari to akwai fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Saboda haka a irin waɗannan halulluka salla haisu ma tawajjahat, zai iya sallah ya kalli ko ina. Wannan yasa daga malamai akwai waɗanda suke ganin yiwuwar a yi sallah hatta a jirgin sama, in dai lokacin ta yayi to ba sharaɗi ba ne sai ya sauka ka dubi alƙibla ka yi. A'a, in dai lokacin ta ya shiga kana da tsarkinka to sai kai sallah yafi. Da ruku'u da sujada kai ima'i, tsayuwa kuma kai a zaune, zaman ka ya zama a matsayin tsayuwar, ima'inka a matsayin ruku'unka da sujada. Kuma hakan ma zai fi kyau, saboda manzo Allah ya ce mafificiyar ibada yin sallah a farkon lokaci. Kuma ya inganta annabi ya yi sallah a kan taguwa yana tafi. Wasu suka ce ta nafila ce shi yasa, amma aka samu wata ruwa ta nuna hafarin lamma yayi yana tafi. Akwai ruwa da ta nuna haka. Sau da haka dai jama'a, a fuskantar Ka'aba wajibi ne idan akan yayo, ana rufsa kansa idan larura ta gilma, sai a yi amfani da fasamma wajihun lahi, inda duk kuka duba to Allah na gun. Ina masu cewa yana sama, shi kuma yana cewa inda duk kuka kalla yana gun. To sakkowa daga sama, ko saman ce ta baibaye ko ina, ya zama ƙasanka sama ce, samanka sama ce, damanka sama ce, hauninka sama ce, gabanka sama ce, bayanka sama ce. Da haka ayat ta ce sai dan baibaye ko ina saman ta. To in haka nake nan ba saman ma. Saboda haka batun cewa ga jihar da Allah yake da zatinsa, wannan wasa ne da hankali. Ta ba zai zama haka ba. Ga hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim. Sadda bawa ya fi kusa da Allah sadda yake sujjada. Dukkanmu mun sani wanda yake tsaye ya fi na duƙe kusa da sama, wanda yake duƙe ya fi na zaune kusa da sama, wanda yake zaune ya fi na wanda yake dungure kusa da sama. A sa tif a gwada. Shi kuma hadisi kaga kun ga hadisi da ya tashi sai ce wancan da ya fi nesa da saman ya fi kusa da Allah. Ashe zancen banza ne ka ce a sama yake. In a sama yake, wanda yake tsaye zai zama aqrabu. Kai wanda yake ma ruku'u zai zama aqrabu daga mai sujada. Kai na zaune ma aqrabu ne daga wanda yake ya dungure. To amma hadisi sai akasta dan ya nuna wa masu yi wa Allah zatan jiki ne a wata jiha ya tattara cewa ba su san Allah ba. Yaushe ya zama ma jiki balle buƙaci gu. Da haka jama'a, daga cikin farallan sallah da tsarkin makani da fuskanta Ka'aba da niyya. Niyya na cikin farallai. Idan da za ka yi sallah ba da niyyar sallah ba, to.
To sallar ba ta yi ba. Sai ka ƙudura a ranka cewa sallah kake. Sannan tashhisin sallar, tunda daban-daban daban ce. Kana azhar sai ka ƙudura al'asar kake, to ba sallah, saboda lokacin la'asar bai ba, kuma baka ne ce azhar ba. Dole ka ƙudiri wannan sallah da kake, wannan harakatu sallah ce, kuma sallah iri kaza a ranka. Faɗa a harshe wannan da malamai suke faɗa ta ayi ta akidi ne, ba dole ba ne, ƙarfafa ne don a nuna wanda bai san me zai ƙudire ba ga abin da ya kamata ya ƙudire. Amma ko baka faɗa a harshe ba, ka ƙudire a ranka, shikenan niyya ta tabbata. Asada da takabiratan, sadda ka ƙudiri niyyar sallah ya zama na take lokacin zaka kuma yi kabbara. Kanka zama can a wani guka ƙudirci za ka yi sallar, har ƙudirin ya bi iska kuma ka zo ka dubi gabas ka ta da sallar. Shine asada ta sadawa tsakanin niyyatar yin sallar a rai da kabbar shiga sallah ɗin. Da hamdu, na ce da hamdi, nan da hamdu ne, da hamdu, ruku'u da ɗauko ruku'u. A farilla ta gaba hamdu shine alhamdulillahi rabbil alamin. Karanta Fatiha farilla ne, domin ya inganta hadisi annabi ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Ummul Qur'ani ba. Da haka kenan karanta ta menene? Farilla ne. Ruku'u a sallah shi ma na daga cikin farillai. Ɗaukowa daga ruku'u na daga cikin farillai. Misali, da mutum zai ruku'u bai ɗago ba ya wuce sujjada, ba sallah, sallah ta ɓaci. Shi ma ɗaukowar ka ɗago sannan ka tafi sujjada farilla ne. Sujudu, sujudu a gyatta, yin sujjada ga Allah da ɗauko da kan, ɗauko kai, mana ɗago kai daga sujjada shi ma farilla ne. Farilla ne. Sujjada farilla ce, ɗaukowa daga sujjadar farilla ne. Sannan zaman sallama, zaman sallama da zaman tahiyyar farko da zaman tahiyya ta biyu duk sunnoni ne. Gwargwadon da zaka ce assalamu alaikum a wannan zaman na ƙarshe shine farilla. Amma wannan zaman da kai na ɗagowa daga sujada, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, har zuwa ƙarshe sunna ne. Barinsa ba ya ɓata sallah, ana jabrinsa da sujjada. Gwargwadon da zaka ce assalamu alaikum to shine farilla, shine zaman sallama, ba ma'ana zaman tahiyyar ƙarshe ba, a'a, gwargwadon sallama, bi qadri ma yaqa'u fihi salam, gwargwadon afko sallama shine farilla. Amin, amin. Sannan ita sallama kanta ita ma farilla ce, ita ma farilla ce. Da za ka tashi ba kai sallama ba, shikenan sallah ta rushe. Eh, ka ƙirga, malai ce sai ka ƙirga waɗannan lissafe-lissafe, ka san 15 sun gama nan da nan, kaga 15 sun cika. Malai ce to nan da nan gashi an lissafe maka abin da suke farillai a sallah. Farillai na sallah ka ce 15 ne, a san su da ɗai ɗai da ɗai ɗai daban. Shigar lokaci tsarkaka babu shakka, da tsayuwa da sutura na Allah auratan. Shigar lokaci tsarkaka babu shakka, da tsayuwa da sutura na Allah auratan.
Da tsarkin makani da fuskanta Ka'aba da niyya asada da takbiratan. Da tsarkin makani da fuskanta Ka'aba da niyya asada da takbiratan. Da hamdu ruku'u da ɗauko ruku'u, sujudu ga Allah da ɗauko da kan. Da hamdu ruku'u da ɗauko ruku'u, sujudu ga Allah da ɗauko da kan. Akwai kusakuran rubutu fa can da niyya asada ɗin nan, ba bai da sad, sinun ne asada, zaman shi ma zal ɗin nan kuskure ne, a mai da shi zaira, zaman ba zaman ba, ba wace bai da zal. Sai dai zaman sallama sai ka ƙirga, sai ka sallama sai ka ƙirga, ka san 15 sun gama nan da nan. Zaman sallama sallama sai ka ƙirga, ka san 15 sun gama nan da nan. To shi kenan an cika farlan sallah sun kammala. Na'am. Amin ya rabbi, amin. Babun masu bata, babun farlan sallah, babun sunnonin sallah. Cikin ahlari akhdari shaykhu ya ƙirga sunna ta kai 15 malamin malaman. Shaykh Abdurrahman al-Akhdari ya kai lissafin sunna ta kai sunnar sallah 15. Malamin malamai. Iqama da sura da tsaiwa ga sura da sirri da jahari da taslimatan. Na daga cikin sunnonin sallah yin iqama. Bambancin farilla da sunna a sallah, ita farilla ba a ɗora ta da kabba da sujjada. In aka bar farilla a sallah to sai dai a saki, amma sunna sai a yi sujjada sai a ɗora sallar shi ke. Amma kuma sunnar wadda take a cikin sallah, sunnar da take a waje, a wajen sallah ba a mata sujjada. To daga cikin sunnonin sallah iqama sunna ce ba farilla bace. Karanta sura bayan Fatiha sunna ce ba farilla bace. Tsayuwa dan karanta sura sunna ce ba farilla bace. Shine tsayuwa ga sura da sirri da jahari. Duk inda ake bayyana karatu to bayyana wa sunna ce ba farilla bace. Duk inda ake ɓoye karatu a sallah, ɓoyewar ba farilla bace, sunna ce. Da taslimatan, sallama ta biyu, taslima ta biyu a ce ta farko ta fita daga sallah, to wanda za a mai da kai ɗaya gefe a yi ta, ita ma sunna ce ba farilla ba ce.
Dukan kabara banda waccan ta farko, gabatar da hamdu akan suratan. Daga cikin sunnonin sallah, duk wata kabbara in banda kabbara harama to sunna ce, banda waccan ta farko, ita ce kabbara harama wadda ake ta farkon shiga sallah. Gabatar da hamdu akan suratan, fara karanta alhamdulillahi rabbil alamin kafin karanta sura sunna ne. Da za ka fara karanta sura sannan kai alhamdulillahi rabbil alamin, sallah ba ta ɓaci ba. Za a jabarin wannan takadimin da ta'khiri da sujjada, sallah ta yi, ba farilla ba ne. Tahiyya, zaman tahiyya du da shi shine na gaya muku, zaman sallama shine farilla, amma zaman tahiyya sunna ne. Da tahiyyar da zaman tahiyyar duk sunnoni ne. Kazalika ƙaƙƙara taslimatan, ƙaƙƙara taslimatan, domin akwai wato a ta malikiyar idan a gefenka akwai wanda ya ma sallama kai mamu, sunna ne ka mayar mai. Ka yi ta fita daga sallah kuma ka yi. Mu ɗaya ce a gunmu, ta biyun ma wato a mustahabbai take, sai idan ya zama da wani a gefenka shi ne ke sunna. In ba kowa a gefenka to mai da sallama hagu mustahabbi, sai inda wani a dama a hagunka sannan ya zama sunna juyawa hagu kai sallama. Amma fa a malikiya, a wasu mazhabobin sunna ne ko da kai kadai ne, amma a mazhabin malikiya wato in kai kadai ne mai da sallama hagu sunna ne, a mustahabi ne. Shine abin da hadisin na Aisha ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama ɗaya yake. Haka hadisin na Aisha ya nuna. Da haka ya jama'a, kazalika ƙaƙƙara ƙarƙara ɗin nan sai zama ƙaƙƙara, zai fi kyau maimakon ƙarƙara, zama ƙaƙƙara. Amin. Idan ka ji tsoron wucewar mutane, ka ɗau ɗan zira'i ka sa satara tan. In kana gudun za a gilma, to samu wani abu da yake tudun zira'i don kai sutura da shi, shi ma sunna ne. Sutura shi ne abin da mutum zai ajiye a gabansa saboda masu gilmawa, ya shiga tsakaninsa da masu gilmawa. Da za a gilma ɗin sallah ba ta ɓaci ba. Sawar sunna ne, kuma ba ma a yi mata sujjada. Da za wani zai zo gilma ta gabanka kana sallah ba sutura, ba za ka yi sujjada ba, ba sujjada kanka. Da ka sa sutura sunna ne. Wasu na wajabta shi saboda hadisin falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan, ya yaƙe shi domin shaytan ne. To a gaskiya malikiya tana da kwaskwarima ga wannan hadisi. Akwai mazhabobin da suka tafi kansa, kar 'yan salafiya su ji, ta kan kai su ga su bar sallah su je su bangaje mutum saboda falyuqatilhu da aka ce fa inna ma huwa shaytanun. To wannan ba shine mahallin karatunmu ba, amma dai a sani cewa ba ta ɓata sallah. Gilmawa ta gaban mai sallah ba sutura makaruhi ne, bai kai matsayin haramun ba, ma'ana baya ɓata sallah. Kuma ko sujjada ma ba a yi, ko sujjada dan an gilma ta gabanka babu sutura ba a ce kai sujjada ba, kuma sallar ka ta yi. Sa suturar sunna ne, rashin sa ta baya ɓata sallah. To sunnonin sallah sun cika. Cikin alari shehu ya ƙirga sunna ta kai 15 malamin malaman.
Cikin alari shehu ya ƙirga sunna
Iƙama da sura da tsaiwa ga sura da sirri da jari da taslimatan.
Iƙama da sura da tsayuwa da sura da sirri da jari da taslimatan.
Dukan kabara banda wacan ta farko gabatar da hamdu akan suratan.
Dukan kabara banda wacan ta farko gabatar da hamdu akan suratan.
Tahiyya zaman tahiya du da shi kazalika ƙaƙara taslimatan.
Tahiyya zaman tahiya du da shi kazalika ƙaƙara taslimatan.
To waccan sallama ta farko jama'a, abin da malai yake nufi taslimatan na farko, wannan ƙara taslimatan shine juyawa hagu. Amma wannan sirri da jari da taslimatan ma'ana yana nufin bayyana sallama. Inda za ka yi ta a ɓoye ya zuci ta yi, ka fita daga sallar. Bayyana ta sunna ne, bayyana sallamar fita daga sallah sunna ne. To sallama ta farko kenan. Ƙaƙƙara kuma wacce shine kaɗawa hagu, kai a dama ka juya hagu kai. An fahimta? Idan ka ji tsoron wucewar mutane, ka ɗauka ɗauko zira'i ka sasa taratan. Ka ɗau ɗan.
Tsoron wucewar mutane, ka ɗauko zira'i ka sasa taratan.
Idan ka ji tsoron wucewar mutane, ka ɗau ɗan zira'i ka sasa taratan.
Idan ka ji tsoron wucewar mutane, ka ɗau ɗan zira'i ka sasa taratan.
To alhamdulillah. Amin. Jama'a, jama'a. Na. Duk wanda zai yi, ai ba liman ba ne kaɗai, har mamu. Musamman shi mamu ƙaƙƙarawa yana nufin duk masallata su ƙaƙƙara ta biyu. Wannan ya ƙara, mamu ya ƙara, limami ya ƙara. Amma na ga muku a malikiya ƙara ta biyun nan sunnarsa bai zama sunna sai da wani a hagu da kai. In ba kowa to ya kuma mustahabi kuma ya tashi daga sunna. Ƙara ta biyun in ba kowa a hagunka a malikiya bai kai sunna ba. A kiyaye wannan. Amin, Allah datar da mu. Amin, amin ya rabbi. Ai da wata hiya ba a bayyana ta. Sai ya dama ɓoye ake sallama. Sajjada zai yi daidai yake da bayyana karatu ko ɓoye shi. Sujjada zai, amma sallah ba ta ɓaci ba. Amin. Amin ya rabbi. Akwai ruwa da take cewa dawo tsaki a kuma yi. Akwai ta. Amma malikiya ba ta ɗauke ta ba, la a sunnoni la a mustahabai. Assalamu alaikum. Wato siga uku ce. Assalamu alaikum yi ɗaya kuma iya assalamu alaikum. To wannan shine hadisin da Imam Malik ya rinjayar. Nana na Aisha kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Siga ta biyu kenan. Shine Shafi'iya suka ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Siga ta uku ita ce Hanafiya suka ɗauka. Kuma duk wanda kai ta yi, duk wanda kai ta yi. Amin ya rabbi. Na'am. Duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne, hukunci ɗaya ne. Amin. Babun Masu ɓata sallah. Masu ɓata sallah. Kari mubdili ne da ganganta aiki, walau ya karanta bare kasaratan. Kari shine abin da ke fita daga ɗayan mafita ta al'ada guda biyu, kamar bawali ko tsugunu ko hutu da ire-irensu. Wannan duka suna warware alwala shine, amma suna cewa wanda ya fita ta hanya mu'tada, ta hanyar da aka saba al'ada fitar kari kenan, in ya fita ta hanya ba ta wannan ba, baya warware alwala, sai in ya zama ta hanya mu'tada. Da yin dariya haka ganganta, ma shi sallah muke magana ko? Eh, sallah muke, masu bata sallah muke magana. Da yin dariya haka ganganta zance, walau ya karanta bare kasaratan. Ganganta mubdi daga cikin mubdilan sallah, ganganta aiki. Bayan kari, mutum ya kari a sallah ta ɓaci, alwala ta ɓaci, sallah ta ɓaci duka. Haka nan a yin aiki da gangan kenan, banda wanda aka yi ba da gangan ba, na rafkanuwa, mutum ya rafkana ya yi aiki a sallah, to wannan ba zai ɓata masa sallar ba, sai idan ya yi ne da gangan, yana sane, yana sane ya san sallah yake yi, ya yi shi. Kuma daga cikin abin toga cewa daga ganganci, aikin larura. Aikin larura, wani abu ya to zai faɗo ma, ba a ce ka tsaya faɗo ma ba don kana sallah, za ka iya kaucewa, za ka iya tare shi, ko ba ta ɓaci ba. Ko kana sallah kunama ta yi kanka, ba a ce tunda sallah kake ba ka sa mata ido, ɗau takalmi buge ta ka ci gaba da sallarka, sallar ba ta ɓaci ba. Ayyuka na larura irin waɗannan ana uzuri da faruwarsu. Da haka malai ce ganganta aiki, wanda haka kawai da gangan kai shi ba da wani larura ko mantuwa ba, walau ya karanta, ko da ku aikin ɗan kaɗan ne, bari kasaratan balle wanda ya zama mai yawa. Haka dariya, yin dariya yana ɓata sallah, ganganta zance yana ɓata sallah, yin magana kenan. Walau ya karanta, ko da ku magana ɗan kaɗan ce, bari kasaratan balle wadda ta zama mai yawa. Barin rukuni, barin wani aiki wanda a yinsa a sallah rukuni ne, ba a jabrinsa da sujjada. To sadda har ya zamana ka yi sallar ka'idar, akwai aikin da ana iya tunawa a jabri a yi shi a yi sujjada. Akwai kuma aikin da idan har ka fita daga sallah ba ka yi shi a cikinta ba, to ta ɓaci, sai ka saki, kamar karatun Fatiha. E, kamance shi sai da ka fita daga sallah ka tuna ai ba Fatiha ka yi, to ta ɓaci, sai dai ka sake wata. Amma sai ka tuna ka rage raka'a, to sai ka tashi ka ƙaro raka'ar, sai ke sujjadar rafkanuwa. An fahimta? To kenan a cikin barin rukuni akwai wanda ake jabrinsa da sujjada, akwai wanda kuma sai dai a sake sallah din. Ambatan fa'itarsa ko ambatan fa'itarsa, barin hamdu, barin hamdu ko bayyanar auratan, ko barin hamdu bayyana al'auratan, ko barin hamdu bayyana al'auratan. Ambatan fa'ita, kana cikin wata sallah sai ka tuna baka yi wata ba wadda take gabanta ba da take bayanta ba, sai ka tuna baka yi ta ba. To a malikiya wadda kake yin ta ɓaci, a shafi'iya kuma ta ɓaci ba. Wanda ya tuna sallar farilla ratiba yana cikin wata, kuma wadda ya tuna ɗin gaban wannan take ba bayanta ba, a malikiya to lalle sai dai sallama ba sallar, ya ta kabbarar harama, Yayi waccan, kuma ba zai yi wannan a zuwan waccan ya canja niyya ya ce na yi raka'a biyu da aka bari in ƙarasa biyu da niyyar da yana la'asar ya mai da ita azhar, to ba zai yiwu ba. Sai dai kawai fita daga wannan sallah daga inda ya tuna wata ya isti'nafi ya faru wata. Iya wannan duk a mazhabobi haka ne. Bayan da za a kana wata sallar ka mai da ita wata. A inda suke da saɓani kana wata sallar ka bi mai yin wata. Akwai mazhabobin da sun yadda a yi, Shafi'iyya ma tana ciki. Kana yin azhar za ka katar ana la'asar, za ka iya bin masu la'asar ɗin kan niyya azhar. A Shafi'iyya ana yi, a Malikiya ba a yi. Amma ba za ta yi kata da azhar ka kuma juya ta la'asar ba. Ba wata maza ba da ta yadda da wannan. Azhar kake yi sai kuma ka juya niyya, ko la'asar kake sai ka juya niyya ta zama azhar. A'a, sai dai ka fita daga wannan ka faru wata. Shine abin da yake wato ittifaki. Barin hamdu kabar Fatiha, to ita ba a jabarinta in ka fita daga sallah, sai dai ka isti'nafi. Bayyana al'auratan, bayyana al'aura amma mugallaza, bayyana al'aura mugallaza shine ainihin al'aurar, ba makotan al'aura ba, domin ita al'aura daga gwiwa zuwa cibiya take. To amma mugallaza al'aura ita ce al'aurar ta halitta banda makotanta na daga jiki. Bayyanar al'aura ba mugallaza ba ba ya ɓata sallah. Me ke ɓata sallah? Al'aura mugallaza bayyanarta. Shi kuma na yi muku karatu da saɓanin mazabobi kan bayyana al'aura a sallah. Na kawo waɗannan rigingimu da maganganu na malamai a cikin ta haƙiƙul muniya, babu fa'ida maimaita shi a nan. Amma dai a dunkule yadda malai ya kawo nan a taƙaice, bayyana al'aura mugallaza a halin sallah yana ɓata ta ba tare da duban wannan rigingimu na saɓani ba. Tuno najasa a gaba ko tufafi ko gaba ne, eh a gaba ko tufafi. To ita ba ai ana yin mata abin nan ko dugu uku ake ba kenan, eh a ƙasa wane ne? To masha Allah, sayyidu shuhada'i al-imam al-Husayn, Allah ya ɗayyaba shi, ilman nafi'a, rizqan wasi'a, barakatan mustamirra, kuma fi khidmati Allah tawila fi siyatin wa afiyatin wa amla dafiya. Allah ya raya shi, ya ɗayyaba shi, Allah ya ba mu albarka al-imam al-Husayn. Masha Allah, to barakallahu. To tagwaye ne, ina Hassan din? Ba ku gudun kofi kuka fara kawo Husaini? Ba haka aka ce ba? Hassan da Husaini suna kofi, sun fara kawo kanni ne. To ga Hassan kuma, Allah ya ɗayyaba al-Hasan, Allah ya masa albarka, ya ba mu albarka al-Imam al-Hasan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ɗayyaba su, Allah ya masa. Kun ga gashi nan shi ma Husainin yana tambihi. Na'am, Bilal, masha Allah, barakallah, Allah ɗayyaba shi daga Kaduna. Bilal, Allah ta'ala ya ɗayyaba Bilal, ya ba mu albarkar Sayyidina Bilal. Tuno najasa, tuno najasa, sai ka fara sallar ka tuna a jikinka, a gaba ma'ana a jikinka akwai najasa, to sallah ta ɓaci. Dole sai an ji an gusar da najasar, a zo kuma a sake sallar. Amma idan ba najasa ba ce mai warware alwala, alwalarka tana nan, sai da in najasa ce mai warware alwala. To dama da abin da ya warware alwala ai ba sallah kuma. To amma najasa, akwai najasar da ba ta warware alwala. Ai ba taba najasa jikinka ba ta warware ma alwala, sai dai ta hana ka sallah. Amma an ka wanke najasar shikenan, sai dai in fita najasar ta daga mafitarta ta al'ada, sai ce take warware alwala a gaba ko a tufafi.
Kuma a nan za a riskar da gurin da ake sallan ma, makanin sallar, sai ka isasin a inda kai sallar nan akwai zarnin fitsari ko akwai wata najasa kamar kashi. To malamai sun ce in har ka idar da sallah to ta ɓaci, sai dai ka sake wata. Idan kana cikin yi ka gane gun da najasa, ka matsa inda ba najasar ko ka shimfiɗe wani abu kai, shikenan. Yi ƙarashin sallah ya ɗora abin da ya wuce a baya, ta bayan ta ɗoru da raguwarta, sai in ka idar to ai shikenan, sai dai kuma ka tsaftace gu ka sake wata. Me? Eh, ta ɓaci sallarsa. Sallah a jikinsa wajibi ce, in dai da najasa a tufarsa ko a jikinsa ko a gun da yi, sai ya sake sallah. Wajibi ne, wajibi ne a kowane lokaci. In dai da najasa a jikinsa bai da sallah. Mubdili ne mutlaqan, ba zaɓi. Ai wannan ina zaton ahalar ne ko a shamawi. Ba muku wannan karatun ba ne? Ai abin da ya inganta a nassi, wannan ikhtiyarin ya saba da nassi. Na kawo muku bayanin. Koma wajen babin tsarki a sallah, za ku tabbata hujjar da na kawo tana da ƙarfi domin nassi ne. Fi sabilillahi, in dai mas'ala ko da ta zama mu'assala a mazhabi ta saba da nassi, to mafi kyau, ba kuma mafi kyau ba, wajibi tafiya zuwa ga nassi da barinta. Kamar wajabtar ramuwar wurdi ne. Kun ga a cikin littafan ɗariƙa mafi yawa duk shehunai suna wajabtar rama shi, to amma ba wajibi ba ne rama shi, saboda shi kansa yin wurdin nafila ne. Nafila ne. To ai duk ƙarfinsa bai kai shafa'i da wutiri ba, ko su ba a ce dole karama su, ko su kuma gaba suke da shi a sunniya, gaba suke da shi a sunniya. To sadda ya zama nassi ya ce a yi abu dole, to ba za fa a ta yi a saurara a bi rukhsar malamai a bar nassi ba. Na ta ƙoƙarin kauce wannan saboda wasu ba su da tunani, musamman sai su kalli mai yin magana sai su ga cewa wai kai waye. To shi yasa ban so in ce gashi a littafi an ce kaza ba, amma dai na yi bayanin nan a babin tsarki a sallah. Wajibi ne tsarkin buƙa, wajibi ne tsarkin jiki, wajibi ne tsarkin tufa. Duk wanda aka yi babu shi, da kuma yadda za a yi, ba larura ba ce zama ba yadda za a yi, wannan babinsa daban. Amma yadda a yi sallar tsigidir a babin larura, amma babin larura ai daban ki, amma ɗana ɗauke ba sallar gaba ɗaya, a ɗauke ma ita ba ita kanka. Ƙwarai. Ko kawai ka kawo a ranka ga kana sallar gaba ɗaya da ana kaiwa wannan matsayin. Akwai yanayin da ita kanta sallar kawai a zuci za ka yi ta kuma ta yi. To na babin larura ne. Jama'a, muna magana ne akan babin iko. Abin da yake a nassi ga mai iko dole ya sallah cikin tsarkin tufa da jiki da gu, dole ne wannan. An fahimci wannan? A rusa ba a san bibiyar rusa. Akwai malami da ya talifi ya kawo hujjoji, bai kamata ba a dinga canja mazhabi don rusa, amma ya kamata a dinga canjin mazhabi don azima. Yana da kyau Sadda aka saba da mazhabinka da wata mazhaba, ya zama azima a wani mazhabaka take, rusa a mazhabaka take, abu ne mai kyau kai aran mazhaba. Wato wannan shine abin da yake cika ne, wannan tawaya ne. Misalin a mazhabar Malikiya ba a koyi da wanda yake yin wata sallah daban ba wadda kake ba, amma a Shafi'iyya ana yi. To fita daga saɓani karkai, tunda dai dukkan su in dan ka faru taka kai kai kadai ba wata rigima kan wannan, amma in kai koyi da mai yin wata ba wadda kake ba da rigima. To warai ko to azima a nan shine kai takan kawai ba tare da ka shiga cikin wannan rigima ta rusar a iya yi wasu na ba a iya yi ba. Ɗau azima ka kyala rusa. Wannan shine abin da Abu Mansur Al-Hallaj ya faɗa ga waɗanda suka yi mai interview akan wace mazhaba yake ce duk mazhabobi, duk mazhabobi akan su nake. Aka ce mai saboda me? Yace saboda tsintaccika duk abin da aka saba sai in dubi wanda ya fi wuya, to shine mazhabata. Abu Mansur Al-Hallaj rahimahullahu mai tsanani ne shi a wajen kula da addini. Al'amarin da ya sa duk inda aka saba shi yana duba wani aiki ne fi wahala, to sai ya ɗauka. Saboda mi? Kada ya zama mai bin ruhsa ya mai da addini wasa. A ina ne bin ruhsa yake abu mai kyau? Akwai gu ɗaya da yake da kyau bin ruhsa, sadda ta zama daga ma'aikin Allah take, ba daga fahimtar malamai ba. Idan ya zama manzo Allah ne ambaci ruhsa, to zuwa mata ma yafi aikata azima. Aikata ta idan dai daga annabi take, ba daga fahimtar malamai ba ne, to aikata ta yafi lada. Misali, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ka je gurin mutane a matsayin baƙuntaka, sai ka tarar sun shirya maka azuma, garar baki, ba su san kana azumi ba, kai kuma kana azumi, to idan ka je ka ci abinci yafi. To a kun ga azima yin azumin, cin abinci ruhsa ne, to a nan yin ruhsar ya fi lada kan azimar, saboda umarni ne daga manzon Allah, ba fahimtar malamai ba ce. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kansa ya ce to idan mutum ya je guri ya tadda an masa gara ta bakunta, kai ya gwale su, ya ci saboda daɗaɗa musu, kuma yana da ladansa na azumi. To a irin wannan gun rusa ta fi azima. Jama'a, ba a nan kawai ba ne, a duk gurin da aka samu rusa ta inganta daga manzan Allah, inda ya rinjayar da rusa, don yakan faɗi rusa sallallahu alaihi wasallama ya kuma bazzaɓi, yakan faɗi rusa ya bazzaɓi, kamar azumi a tafiya. Ya rahasa yadda Allah ya faɗa, man kana minkum maridan aw ala safarin, aka yi rusa fa'iddatun min ayyamin ukhar. To amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sadda ya tafiya a cikin lokacin azumi, ya ɗau azumi yana yi da shi da Abdullahi bin Rawaha, sauran sahabbai kuma suka ɗauki rukhsa, amma shi manzo Allah yayi me? Yayi azumi dan ya nuna zabi, dan ya nuna zabi, ka iya yin, ka iya rusar, ka iya yin. To a nan da yin da rashin yin daidai suke, domin sahabbansa duk sun buɗe bakinsu saboda rana ba wanda annabi ya ce wa dan me, shi kuma da mutum ɗaya suka yi azumi, don ya nuna kuma yiwuwar ai azumin ya sunnata, ya bar suka karya don ya nuna rusa, shi kuma ya azumi don ya sunnata yin. To a nan gun sun ce daidai wa daidai ne, saboda mai bai fifita ɗaya kan ɗaya ba.
An ji wannan? Kuma wannan jama'a shine gaskiyar magana hatta a sigogin aikin haji. Ƙwarai kuwa malamai sun tsawaita akan abu da ba shi da buƙatar tsawaitawa. Firadi ne yafi ko kirani ne yafi ko tamattu'i ne yafi, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Cewa ifradi annabi yayi, amma ya ce lawan nistaqbaltu min amri mastadbartu ma suktu hadiyan. To kaga ina wannan hujja kuma? Yace da abin da na sa gaba shine a bayana, ma'ana da ina daga gida ne yanzu na tunanin da na yi, wannan tunanin da ya zo min, da ban riga na yi ihrami ba, to da ban koruwa da ya ba, ma'ana da na yi tamattu'i. An fahimci wannan? Saboda haka duk ɗaya ne jama'a, duk ɗaya ne. To irin wannan babinsa yana nan a ruhansu da rabe-rabensu. Akwai rusa wadda ta nassi ce, annabi da kansa ya nuna wannan ya fi wannan. To wannan ba wani zaɓi illa fifita abin da ya fifita. Ma yamɗiku anil hawi in huwa illa wahyun yuhi allamahu shadidul quwi. Wannan malamai haka suka haɗu kai, ko in ce mafi yawansu. Akwai rusa wadda ya daidaita, ya nuna da yin da barin yin ɗaya ne, to wannan daidai ne. Akwai rusa wadda fahimtar ta malamai suka yi, kamar wannan ta ka yi azahar ka koma ka kuma yi wa wasu ita, yadda aka fahimta daga wannan hadisi na wannan yaro na Banu Abs. Akwai kuma mai yin azahar ya koyi da mai la'asar, shi ma ba ƙarar annabi ya halatta yin ba, fahimto yiwuwar yin hakan aka yi daga nassi. An fahimci wannan? To kun ga wannan ruhsa ce wadda fahimto ta aka yi. Akwai rukhas waɗanda na malamai ne ba na manzan Allah ba ne. Akwai rukhas waɗanda na manzan Allah ne, su kuma sun rabu biyu. Akwai waɗanda ya bar su daidai wa daidai, akwai wanda ya fifita rukhsar akan azima. Allah ya samu dace. Amin. Amin. Da bin nafila, wanda yake zai farilla ya bi mai nafila, shi ma farillar tasa ta ɓaci. Na? Na? Ƙwarai. Safa da hufi abu ɗaya ne, magana ta gaskiya. A shi ma na yi bayaninsa, na yi a cikin arsala ma ne, to amma na yi alguniya, na yi alguniya da nau'in minar idinab. Safa shafa a saba malam maisara halan ne, magana ta gaskiya. Wancan yan izala ne suke yi, to da abin da ɗan izala yake yi ba kyau, ai yana sallah, ɗan izala yana azumi, sai ka daina. Na'am, na'am. Eh, ita shafa akan wufi, shafa ko wance akan safa, ai magana ɗaya ce da hufi. A yaushe ake shafan hufi? A yaushe ne? Sadda mutum zai yi alwala a halin wato sadda ya ɗaura hufi yana da alwala, yana da alwala ya ɗaura, sharaɗi kenan, sai ta karye. Bayan sanda ya sa hufi yana da alwala sai ta karye, ya zo zai wata, to bisa ƙa'ida ba sai ya cire hufi ba, sai shafi hufinsa. Ita ma safa haka ne. Magana ta gaskiya, ruhusan nan ba hufi aka yi wa ba, mai alwala aka yi wa. Ai ba hufin aka yi wa ba da za a ce in ba shi ba ne ba za a yi ba. Kai da kake alwala aka yi wa ruhusan. Jama'a, idan mun bi ta zahirin abin da hadisai suka nuna, shafa ko akan takalmi aka yi ta tayi, in dai ka sa ƙafarka a tsarkake. Ƙwarai. Amma bisa sharaɗi ya zama da takalmin za ka yi sallah, kakka cire shi. Ƙwarai. Wace muku ba a sallah da takalmi?
Wace muku ba a sallah da takalmi? Har sau ciki, har coge, sallah da shi bata ɓaci ba, ta yi. Kawai a tabbata jikinsa ba najasa. Kawai cire shi don girmama masallaci ne, ka a shigo da ƙazanta. Amma a ilimance jama'a ku yi min afuwa, idan ka sa takalminka sabo fil ko ku tsaftatacce ko ba sabo ba ne, kuma ka tabbata bai taka wani datti ko ƙura ba, don ka shigo da shi masallaci ba komai. A ilimance, ba al'adance ba, ba komai. In ma kai sallah da shi ta yi, ba komai. Kai akwai hadisi ingantacce ba da yake cewa an fi son haka. Da bin nafila ko barin niyyatan. Ato a ato naje ya ce ai cewa ku yi, su ba sa yi, ku yi, ku saba musu ku yi. Me da ba sa yi? Cewa fa yayi ayi, ku saba musu ku yi, ku saba musu ku yi, haka ya ce. Su ba sa yi da takalmi sai sun cire. Maza ce ku yi ku kuma da takalmin. Ƙwarai. Nam. Nam. A malamai zara barga ga wani abu. Kaga malam ya ce barin rukuni ambatan fa'itarsa, barin hamdu, bayyana al'auratan. Ina wajen yake ne wanda muka kan yagwa tuno najasa. To ai kaga malam yayi ishara latifiya ga maganar da nake, saboda bai faɗi wannan zaɓin ba, cewa in a lokaci ka tuna ka mayar. Kaga cikin mubdilai yasa ta kai tsaye ta ɓata, kuma bai ishara ga wannan zaɓin da yake cikin ahalari ba. Saboda na tabbata malam inda da ransa ka tambaye shi abin da na faɗan nan zai faɗa, zai ce a hadisi akwai nassi da ya wajabta sake sallah ga wanda ya sallah da najasa a jikinsa. La'asar ta yi, magarba ta yi, ko barin niyya yana wajabta sake sallah, mana ta ɓaci. Ka ta da sallah amma ba kai niyya ba, kawai kai dai ka kama yin sallah, azhar kake, al'azhar kake, magarba ka sa a ranka ba, ba wannan hudurin a ranka cewa sallah kake, sallah kaza ko farilla kake ko nafila kake, duk ba wannan tamizi a ranka, to fa wannan sallah ta ɓaci. Sai an ƙudiri zan yi sallah ta farilla ba nafila ba, kuma sallah kaza nake. Waɗannan dole sai an same su, to su ne ma'anan niyya ta ƙudiri. Ba laifin an furta ta, amma a furtawar ta'akidi ne kawai. A cikin mustahabbai malamai suke faɗarsa, ko a sunnoni ba a sa in na yi niyyar kaza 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 ɗin nan, ko a sunnoni ba a sa shi. Amma wasu da ta suke yi tunda aka ce niyya, ga niyyar azhar, ga niyyar azhar, ga niyyar magariba, ga niyyar isha, zato suke wannan niyyar da ake na yi niyyar zan yi abu kaza ɗin nan wajibi ce, in baka faɗi wannan ba ba sallah. A ba wannan ake nufi ba, wannan ta'kidi ne, abin da yake wajibi ƙudirewa. Na'am malam Shafi'u, jazakallahu khairan. Allah ya sa an fahimta. Taqabbalallahu minna wa minkum wa baraka fina wa fikum wa ghafara Allahu lakum. Jama'a, yau karatun ya cinye da gaisawa da baki da karatun fiqihu. Dama dai bikin gudun mas'alolin nake, saboda idan na dakata mas'alolin waɗannan to a gaskiyar magana sai mun aje algun, sai mun aje muqaddima, don kullum za mu tashi Lokacin ma bai ishe mu warware matsalolin ba. Yanzu matsalar ruksa da maganganun malamai kanta da ma tashhisin ruksa din, ai kaga eh to a'a, amma ai ba mu shiga cikin wannan rigingimun na tashhisin ruksar ba, kuma muhimmai ne. To amma dai tunda shi dama malam ya waƙe ne da Hausa dan saboda awamu, in muka zarfafa irin wannan bayanan aka faɗaɗa su kuma sai zama an nisa ta littafin da su ga magarin da ake son su ribaci sauƙin. Kawai aka faɗa musu kaza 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 a sauwaƙe. Yar tsohuwa tana ɓarza, ko mata aure a gidan miji tana saka ɗan wake, ko mutum a gun sana'arsa, yana yar sana'arsa, kafinta ne ko magini ne, yana yi yana rerawa, yana bita, yana gigar zarto da sunan ka jalla Muhammadu dan Muhammadu zai tsara waƙa kaɗan. Don haka ƙarshe ma yake cewa amarya ta rera ta, ango ya rera, idan sun iya kadaran kada ta zama kamar waƙa gaɗa, ana gaɗa wanda da wallahi sadda addinin musulunci yake musulunci kafin yan izala zo su zaizaye shi, ai an kai matsayin da da irin waɗannan ma waƙe-waƙen ake kai amaryar, ake kai amare, ake zuwa buɗar kai a raka angwaye da irinsu da su ake yi. To saboda ana faɗar maki, kuma duk waƙe-waƙen nan wa'azi ake yi kafin ma wannan ɗin. To kuma da su malam suka daɗa ilimantar da abun da ana iya aye na naye ga baiwar Allah da annabi, tuwona a baiwa annabi, faifaina a baiwa annabi, ƙwaryata a baiwa annabi, loddaina a baiwa annabi, iye a haye na naye ga baiwar Allah annabi. Da haka a ɗora amarya akan doki a tafana wannan, wanda gaskiyar magana za ka iya cewa zikiri ne wannan, wannan a matsayin zikiri yake, aka ake kai su. Amma a yau fa, ya zamanin Ahlus sunna, ya kake ji yau? Sai disco. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.